Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, ana tare da wannan kafa ta mu ta Adda'i ila da'awata Amirul Wa'izina. A yau ma dai insha Allahu za a saurari babban malamin nan namu Sheikh Malam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya cikin raddi da zai gabatar kenan zama na biyu zuwa ga Malam Abbas Yahiya na garin Agadez a bisa odiyansa da ya yi can gun almajiransa. Ya ce wai Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah yana goyon bayan shugaban ƙasar Faransa bisa ɓatanci da ya yi ga manzon Allah. Nan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu bisa kan wannan lamba 94 64 00 48. A yi sauraro lafiya. Akarmakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد يوم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الداعي إلى دعوة أمير الواعظين tun daga zaure na farko har zuwa wato na ƙarshe, wato wannan kafafe na masu albarka, mu ne muku wato fatan alkhairi ga baki ɗaya. To ala halin, kamar da ake ganin wato unwani ya gabata, wato wannan majalisi ne na musamman wato wajen ba da ansa ko kuma wato wajen yaye ainihin wato abubuwan da suke damun wancan bawan Allah na Agadas mai suna Ustaz Abbas. Da haka kuke ganin wannan karatu mun mai take da sunan Ar-Raddul Kashifu an haqiqati Ustaz Abbas wa isbatu jahlihi fi maftarahu ala Amirul Wa'izin. Mun mai zama na farko, to wannan shine zama na biyu. To amma alhamdulillah, kafin mu ce komai, ba dai sai mun ce komai ba, mun ji an turo mana wani ɗan saƙonsa ɗan gajere wanda bai fito bai ‘yan mintuna wanda za ka yi su da yatsa haka. Cikin bayanansa bisa karatun da muka yi mar zaman da ya gabata, bai iya ya tauna ko mas'ala ɗaya ba, ko mas'ala ɗaya bai iya ba ya ɗauka. Na farko, hadisin da ya zo yana ta tunƙaho da shi, Bukhari ya ka hadisi, annabi ya shiga cikin wani hali, ya je saman dutse ya faɗo. Na talwatsa hadisin a wancan zama, amma bawan Allah bai iya ya dawo ba saboda cutar ta riga ta yawa a zuciya. Bai iya ya dawo ba ya kwaci hadisin, ya ga hadisin wai ya inganta. Na tabbatar mai da hadisin ma ƙarya ne, bai kai ga annabi ba. Daga Zuhuri kawai ya tsaya. Zuhuri ya ce balagar, kuma na kame malaman da ya yarda da su da musulunci sun ce balagin Zuhuri kawai laysat bi shay, da shi da banza dutse balag na Zuhuri. Amma har yau ya dawo, eh, shi annabi da ya tafi akan hakan din. To da Allah yanzu irin waɗannan mutane ana ɓata lokaci akan su, yan uwa. To muna yi ne ba don komai face don Allah, kuma don al'umma su ƙara ganewa. Wannan zama da za mu yi, in dai Allah ya arzuta shi da alkhairi, ya arzuta shi da shari'a, to Allah ya da wannan zai zamanto wato izina a gare shi. Ku biyo mu insha Allah mu shiga cikin karatu gadan gadan. A nuktar da za mu fara ta farko a nan ita ce abin da shi wannan bawan Allah Ustaz Abbas ya zo da shi a wannan zama wanda aka turo mana na ƙarshe wanda ya yi. So a ga dai zaman kamar da kuke gani, insha Allah subhanahu wataala za mu kunna muku kuji abubuwan da suka gabata na abin a tausaya takaici. To duk da yake sauran ƴan uwan shi ma Tijjanawa, ƴan Tijjaniya makwabance ƴan faira na Bauchi sun riga sun mullimda su, sun yi shiru ta wannan ɓangare, sun riga sun tarotse, wato sun zama to haba'an mansuran, sun riga sun zama cikin tarihi. Tun da suna bayan Allah, da tun suna dan ɗaga baki, ai Amirul Wa'izi ne ba maharracin Qur'ani ba ne, mu ne kaza, mu ne Qur'ani, muka san Qur'ani, shi kuma ne. Yau ina kuke ji labarin su? Wallahi yau da za ku ji ƴan Bauchi sun yi darasi, ba za ka iya ji sun iya tabaka da Qur'ani ba, sun yi shiru, sun baje, sun riga sun limje su da yawa. To amma bari mu fara ga Malam Abbas da farkon karatunsa.
To alhamdulillah, bayan yan uwa Ashabul Kahfi ta riga ta baje yan Bauchi sun zama tarihi yau. To Mala Abbas, kai ma insha Allah subhanahu wata'ala, in Allah ya da ima ka karɓi gaskiya, in ma tarihin kai zamanto sai kuma an ganka sai kan ji alabe. To da yake kai baka saba shigowa cikin irin wannan fanni ba, amma da yan uwa ku tsaya ku ji wato yanda Allah subhanahu wata'ala dama shi da lamarinsa yake, tun da ya riga yayi mana kashedi, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To duk wanda ya kunnan uwar shegu ya nuna wa Allah tsagiranci cewa shi zai yabi kansa a gaban Allah, shi shine na Allah, wannan sa ba na Allah ba, to sai Allah ya riga ya walakanta sa. Alƙawarin Allah ne, man kana yuridu al-izza, to Allah ya ce falillahi al-izzatu jami'a, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, zuwa ƙarshe. So da haka ka nemi Allah subhanahu wata'ala da kansa shi ya ɗaga ka, ba wai kai zaka ɗaga kanka ba ka je ga Allah ka nuna wani shi bai je ba kai ka je. To yan ku saurara ku ji da abin da ya buɗe wannan majalisi nasa mai albarka, mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai taɓe shi tun daga farko ya nuna mar bai isa ba inda ya isa. Ku saurara ku ji yan uwa.
Har kullum shaitan yana ƙoƙarin cika alkawarin shi wanda ya ɗauka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi bima aghwaytani la'qudanna lahum sirataka al-mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa min aymanihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim thumma la tajidu aktharahum shakirin. Ya ɗauki alkawari.
To, ‘yan uwa kun ji abin da yake faɗa dangane da yadda yake ƙoƙarin wasafta mu, shaiɗan ne yake sa mu abubuwan ma'ana da muke ma'ana da haka shaiɗan shi ga abin da yake sawa kaza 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 dai kun ji, kuma shine aka wani ayar. Shi shaiɗan kullum ga abin da yake sawa magoya bayan sa kaza kaza duk wani wa bayan ma ya ka irin su ulaika hizbullahi wannan wai su wa inna jundana lahumul ghalibun da musulmin ƙwarai haka ne ta kawa da musulmin da ba na kirki ba da kuma na ƙwarai. To dama Allah iya faɗa zai amanna kuma ƙarshe ya taimake mu, ma'ana shi musulmin kirki mu kuma musulmin banza, haka Allah da yake. To ɗaka taƙaice na farko dai kaga ayar kanta baka iya kawo ta ba sai Allah ya tabar da kai. Ayar ba haka Allah ke ba da cikin Qur'ani. Mala Abbas, na ji kana zancen cewa a gurin ko akwai makaranta, ban dai sani ba. To gaskiya ban san ba a agar daman ba makarantar Qur'ani ko kwance afwan a inda kake ba makaranta. Ya za ka karanta wani ayar suna jinka kuma? Qala rabbi bima aghwaytani kuma a wani Qur'ani? Mala Abbas, a wani Qur'ani? Ka ji abin da kake faɗa.
Kullum shaitan yana ƙoƙarin cika alkawarin shi wanda ya ɗauka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi bima aghwaytani la'qudanna lahum sirataka al-mustaqim.
To a Qur'ani babu wannan aya, ni dai ban ganta ba. Qala rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum kuma. To bara a gyara maka yadda abin yake. Ko Allah ya sa ka koma gurin makaranta ka dawo Ashabul Kahfi a gama yadda Qur'ani yake. Abinda Allah yake faɗa idan kana nufin ta cikin suratul A'raf sai ba haka ta faɗa ba. Abinda Allah yake faɗa mana cikin suratul A'raf, bal abin da yake cewa qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ba qala rabbi bima aghwaytani ba, a'a. Wannan rabin cire kayan ka kwarne in ka yi karatun zauri gara da haka zaka ji wance ma kwarne bawan Allah tashi. Eh, wannan nadin wannan hidai ka fidda shi cewa zaka yi qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Sannan kuma ka ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Naji makana cewa wai thumma la tajidu, ai na ce aka ce mahallu thumma la tajidu aktsarahum shakirin. Wannan sun ma kwarnai, ka san kwarnai da ke kai buzu ne ko kai ka cikin bare bari ba cikin makwaba, to wannan sun ma kwarnai.
وعن أيمانهم وعن شمائلهم ثم لا تجد أكثرهم شاكرين.
Kaji wai sun la tajidu kwarne ce ita ma kawai wala tajidu zaka ci bawan Allah.
Wanda haka wannan ayar an gyara ma ita, ba haka ta zo ta ba, ba haka Allah ya faɗa ba cikin suratul Araf. In kuma kana nufin ta cikin suratul Hijr ce, ita ba haka ta faɗa ba. Me Allah yake faɗa cikin suratul Hijr? Mu koma farkon farko farko kafin nan. Allah abin da yake faɗa cikin suratul Hijr ma cewa yake yawa. Idan kuma kana nufin ta can cikin suratul Hijr ce, ita ba haka ta faɗa ba. Abin da Allah yake faɗa a can ma cikin suratul Hijr, a in bayan mun huce can sumunin wa in min shay'i har zuwa inda Allah ke cewa wato wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzirin ila yawmi waqtil ma'lum, qala rabbi bima aghwaytani sa'alati la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Kaji ko ita ma wannan take faɗa, rabbi bima aghwaytani sai ce la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Ba irin wannan takan ba wai wa ya rabbi ma aghwaytani la aqudanna lahum, babu wannan. Haka nan can cikin suratul wato suratu Dawud alaihi salam, ita haka take faɗa ba. Suratu Dawud in kuma baka santa ba, he suratu Sadatu shikenan, nan ka san wasu masu irin katin na sama sama da kace Dawud ba ka ba da sai ce babu ita cikin Qur'ani. To alayi halin dai ba wannan ba ne a gaban mu, shiga cikin karatu ga dangadan. Malam Abbas sai shiga nan kuta ta biyu, sai ke cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ma'ana yana mana nuni ga hadisin wato sakalaini. Ku tsaya dai ku ji bayanin shi madanna da bakin sa abin da yake faɗa sai a bashi ansa.
Su ne masu samun galaba a cikin kowace irin kwamfala da za a yi wanda yake tsakanin musulmin ƙwarai da jabu ko tsakanin musulmi da kafirai, to ƙarshen nasara dai tana nan ga runduna ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah madaukakin sarki da hikimar shi ya ba mu waɗansu ƙarfafan abubuwa guda biyu waɗanda yake da su ne muke rinjaye kowane irin shaitani. Ahaduhuma kitabullah. Abu na fari shine littafin Allah wanda ake ce malin alhablul matin, igiya mai ƙarfi. Al-Imam Shatibi yana cewa wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hibl al-ida mutahaffila. Abu da igiyar Allah a wajen mu shine littafin Allah. Kai ya ƙara wannan littafin wata duk wani me ake cewa abin tarko wanda makiya suke sawa don su farauce mu, za ka gan Allah da ka gama da shi. Abu na biyu kuma shine sunnati rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah, gar ku salati ga ma'aikin Allah don fa inna sunnatar rasul sallallahu alaihi wa sallam.
Ta yan uwa kun ji dai bayan dogon jawabi su rundunar Allah da haka suna maganin dukkan wani musulmi na jabi, har musulmin jabuwa. Ka musulmi sun shiga uku, ko kwance mun shiga uku a sabon kasa gobe Malam Abbas. Musulmin jabi kuma sannan junduna kaza kaza, kun ji fa abin da ya faɗa ko? To kuma ƙarshe sai aka ce wai abin da ya burge su shine su suna da abin nan guda biyu. Ina nuni ga wancan hadisin na sakalaini. To shine sai kuma irin na wahabiyawa. Menene shine wa kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai kwa fara kabbara. Da haka wai shi ma yake sa ai ku yi kabbara, ku yi kabbara dan ku ne akan sunna. Allah ya bar mana kitabullahi wa sunnati ko kuma annabi. To ala ya halin dai cikin wannan jawabi nasa bara a baka ansa ta fuska guda biyu. Mala Abbas da kace an bar muku kitabullahi da sunnar wannan. Eh, Allah subhanahu wataala ya baku wannan guda biyu wannan. Shin Allah ne ya ce na bar ma Qur'ani kawai da sunna? Mala Abbas, in Allah ne ya ga maka wata sura ne muna jira. Duk da ma Qur'ani ma yanzu tattalo ka muke, amma duk da wannan ne in kawai mu in dai ka ga yana cikin Qur'ani faɗa mana sura. Kai ko ba sura ba ko sumuni ce sumunin kaza ka ji a cikin Qur'ani. In dai Qur'ani alhamdulillah mun fi sanin shi sama da bai ma za mu ce ba. Kawai faɗa mana a ina ne inda Allah ya ce maka kai Abbas na baka wannan abun guda biyu, Qur'ani kawai da sunna zaka riƙo. Babu ni na ce ƙarya ce, in kuma akwai ka faɗa mini. In kuma annabi ne ya gaya maka hallo ga mu, ni na ce babu abin da ya inganta daga annabi da ya ce na bar muku Qur'ani kawai da sunna, ƙarya aka wa annabi wannan ma. To da haka a cikin biyun nan imma Allah subhanahu wa ta'ala In ma annabinsa alaihi salatu wassalam, wanda su ne wato a umarninsu ne kawai ake bi a addini, waninsu ba zai saka baka addini. To wane ne ya ce maka Qur'ani kawai da sunna aka bar ma? Ka faɗa. In kuma babu wanda ya faɗa maka, to wa ya saka? Aikin banza kenan kake, haka kake yaba kanka, kake yaba kanka, ku jindana, ku kaza kaza, mu kuma musulmin jabi, ko kuma ga ku kaza kaza. Shi aikin banza da maka kake. In har ka cika dan halal, zo ka kamun hadisin da annabi ya ce kitabullahi wa sunnati na bar mu. Duk a gadas in kun isa ku kawo. Wallahi ba ban ga dan da aka hadace shi da zai iya tabbatar mun ba a gadas kin nan taku ne. In kuma akwai shi kawo ya zo shi. Akwai wani malamin kawai na ji ana cewa da na ji kwanaki an kamo wani abu nan kinsa wani tabin da ne da kasa. To kada ka tsalla kayi nake a taƙaice. Malam Abbas, ni da kai nake. Da Allah Malam Abbas, ka kamun ina inda annabi ya ce na bar ma kitabullahi wa sunnati kawai. Dan Allah nake jiran ka. Ka daina faɗin kalmar da za a zuwa tsare ka ka kasa faɗin ta. Ni ina amfani in riƙa yin addinin da in aka tsare ni ban hujja kuma shikenan an gamu da aiki. Wallahi Allah ya wadare na lokacin da har abin da nake aka tambayin hujja ne shi, sai in ce Allah ya wadare ni a lokacin wannan. To da haka in dai ka cika sunnar da gaske kake, da Allah zo tabbatar mun ina inda annabi ya ce Qur'ani kawai aka bar ma da sunna guda biyun nan, haka ke tun ƙaho da su. Ni na ce ƙarya ce, babu. In kuma akwai, zo ka tabbatar min da isnadi ingantacce inda annabi suke ta wallahi wa sunnati. Ni na ce ƙarya ce, duk mai faɗin wannan ƙarya yawa annabi. In kuma haka na so ka tabbatar, zo ka tabbatar a gabana. Ina jira raddin da zaka yi na gaba, ka zo ka tabbatar min da wannan hadisin kitabullahi wa sunnati. Ni na ce duk mai faɗin wannan maƙaryaci ne, kin Ahlul Bait ne sa mai wannan. Ni kuma in ka isa ka ce in kama inda annabi ya ce kitabullahi wa itrati, wanda ka tsanan nan dai su annabi ya ce labari. Wannan sunan ma annabi ba ruwan shi da kai kamar iyalansa, ina shi ina kai ina sunan shi, sai dai kai ƙarya. Kitabullahi wa itr, annabi abin da yake faɗa, taraktu fikum mi as-saqalaini, su ne wanda annabi yake faɗa, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di, kitabullahi wa itrati ahla baiti. Shine tun daga cikin Sahihu Muslim zaka samu. Sahihu Muslim, bawan Allah buzu, ka koma Sahihu Muslim. Bukhari shi ma kutun gwila ce da ya saba ya kai shi. Kuma sa Tirmidhi, sunan al-Imam Tirmidhi zaka same shi. Ba sa rabuwa, sai sun zuwa a Kausara tau amai ne su guda biyu ne. Duk wanda ya haɗa Qur'ani da wani abu daban ba su ba, ƙarya yake. Ya za ka san sunna ba ka san Ahlul Bait ba, bawan Allah. Ba mu ce ba he daga gurin su kaɗai addini ake, na'am, ba irin yan Shi'a ba ne mu. Za mu ce he daga gurin su kaɗai ake karɓar addini, amma me su dai su ne malamai, su ne uwaye. In ka bar su baka da addini, dole ka gama da su. Sannan kuma yana da kyau bayan su zaka iya haɗa da sauran sahabbai da sauran malamai, dukkan malamai musulunci su ma ababen koyi ne mun yadda. Amma muddin zaka ce zaka bar wa'annan, ƙarya kake, ba zaka sha ba kowa ya shi. To da haka wannan hadisin da kake cewa kitabullahi wa sunnati, mu mun ce ƙarya ne, babu shi. In kuma akwai shi ka kawo mana shi. Abinda annabi ya faɗa shine kitabullahi wa itrati ahli baiti. Itirar annabi guda biyun nan, Qur'ani da su, su ne annabi ya sani, su zai tambaye gobe kiyama. Kana zuwa ka ce annabi ni kitabi wa sunna, wallahi fata fata zai da kai, ba kai ba annabi. In kuma ka isa tun daga nan duniya, zo tabbatar mana kitabu wa sunna cikin an rubuta ma mu gani, dan ka tabbatar wai a lahira in kai zaka iya sha tun daga duniya fara nuna man, dan alamar duniya, shaidar duniya ita ce Allah yake karɓar ta a lahira. Mu tun daga nan duniya in ka isa sai mu kama kitabun lahi wa itrati, sai mu kama. To tun daga duniya ka gani a nan Allah zai yi shari'a. Kai kuma in ka isa zo tabbatar min kitabun lahi wa sunnati cikin wannan. Ga hidi ga mai doki, ina jiranka. Na ɗaya kenan. Sannan abu na gaba, bari in ƙara shafa kanka, bari in ƙara shafa kanka da malaman musulunci. A jama'a, daga cikin abin da yake ƙaryata da'awar irin waɗannan malamai ko kuma irin waɗannan ɓata garin malaman da suke cewa kawai kitabun lahi wa sunnati ba dan komi ba, dan su ci mutuncin ma'aikin Allah, ci mutuncin iyalan gidansa, dan cin mutuncin iyalan gidan annabi shi ci mutuncin annabi. To abin da zan gaya muku na farko yan uwa, tun da za ku gane ƙarerayin waɗannan bayan Allah, shi annabi ma kansa yan uwa, bari mu dawo tun kawo Qur'an da yake wayo na zanna idan kitaba tibiyanan akwai an zana ka zikir cewa sai kawo za mu isa, ina zuwa zan je gare ta. Shi Qur'anin kansa yan uwa, Ina muku cigiya da Allah, wai sura nawa ce annabi ya karantar da ita na tafsiri muka ji zaharatan a bakin sauran sahabbai? Duk abin da ya tabbata a gurin malamai, ayoyi ɗan kaɗan ne aka ji daga bakin annabi ya fassara. Irin su allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, shi ma da aka tambaye shi ta ai bai shirkin kin wannan. Ire-iren su ba su wuce ɗan kaɗan ba, wannan ɗan yatsa taka ta hannu ba su wuce ka haka ƙirga su ba. Ƴan ayoyin da annabi ya fassara ko ƴan kalmomi annabi ya fassara Qur'ani ba, ya za ka san shi? Ka ce ka ku tauna sunnati kai, in har sunna ta gaskiya ce, to ga mana ina ka samu tafsirin Qur'ani? Shi ɗan taka haka ake addini kawai dan ka iyalan annabi shi kenan sai ka kirkiri ƙarya kitabul sunnati. To Qur'anin kansa ba a same shi ba. Bari in buga ma, zaka iya cewa to kuma ai kaza kaza, ko kuma tafsirin ma kun je ta guri kaza, to yanzu maka ƙarya ne. Sai ka biyo ta iyalan gidan annabin ne da kaki ta Imamu Hassan ce da shi da wani daga cikin wancan mai sunan ɗan iska wancan na Sham, ana ta mishi ne Muawiya dan waye da Allah ne ko dan Khadiji ne, ka kuma tarihi zaka samu. Aka ta mishi yana zagin Imamu Ali, yana tsiya Imamu Ali babansu. Sai na Hassan ya ce a kira mun shi, aka je kiran shi, ya yi kirkiranwa da'iri dan wata na sai na Hassan sai gan shi ya ce kai ne kake zagin babanmu ko munafikin Allah? Kuma wannan sika ne yan uwa, iya cikin littafin musulunci ana ta aiki da shi. Mu'awiyah dan Khadij duk inda muka yi shi dan iska ne. Mu'awiyah dan Khadij na ba ku tarihi shi tun daga yau, duk inda kuka ji shi a cikin littafai sika ne, tabbas malamai sun wasu kantar shi, iya nan cikin littafin hadisai ingantattu, amma ɗan iska ne, maƙiyin imami ne. Sai na Hassan da ya gamu da shi ce kai ne kake zagin babana ko munafikin Allah? Sai ya shiru yake to wallahi ba na ganin zaka sha ruwan alkausara. Kaga wannan nake zagin, wallahi iya nan zaka iske shi a bakin tafki ya zage ya nannaɗe hannunsa yana kawar da dukkan in iska. To wallahi tafkin alkausara Imamu Ali ya can. Bukhari na daga cikin malaman da suka tabbatar da lallai Imamu Ali yana nan a tsaye, shi ne wanda zai kore mutane. Wai zadu wanda malami risala yake faɗa, wallahi Sayyidina Ali ne, wallahi Sayyidina Ali ne zai kore in iska. To ka je kana sunna gari sai da kai ja'iri. To baran da wani karatu ba dan dogon shawagi zan je ba dan kar in batar da kai. A yana zan shafa kanka nake cewa shi wannan shi Qur'anin ma kansa ba a san ba tafsirin shi ga bakin annabi a gurin sahabbai ba su kawo ba. Sai ƴan ayoyin da ba su wuce da wani ƴan yatsa da baka kira ka ce ɗaya ko biyu, irin su Allah zina amanu ne kawai. Sai ni baka samu ba. Dole sai an dawo dai inda aka ƙi kitabullahi wa itra kin wa itra dikin nan sai an dawo. To bari shafi kanka Mal Abbas dan ka tabbatar da lamarin yanke, in ka isa ka ce uffal, wallahi ina jira ka ce uffal zaka iya. A ga ainihin wato littafi mai suna tafsir na al-Imam al-Qurtubi, littafi mai daraja ta biyu a duk duniyar musulunci ta sunna. Daga ka ce a wato Tabari sai ka ce Qurtubi bisa ittifaqin malaman sunna. Wannan littafin shi mai daraja ta biyu. Yan uwa ga tafsirin Qurtubi a gabana. Mala Abbas buɗa shi. Ka buɗa? To ka buɗe mujalladin farko. In ka buɗe mujalladin farko a shafin takarda na 61 kawai nan kusa, a babin da Imam al-Qurtubi ya ɗaura da sunan babun, sai ce ma za a min al-wa'id fi tafsir al-Qur'ani bil ra'yi wal jur'ati ala dhalik wa maratib al-mufassirin. Sai ya ce mi Imam al-Tabari sai yake cewa, Imam al-Qurtubi sai yake cewa, sai ya ce qala ibn Atiyya wa kana jillatun min as-salaf كثير عددهم يفسرون القرآن وهم أبقوا على المسلمين في ذلك رضي الله عنهم. سيتي فأما صدر المفسرين والمؤيد فيهم فعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. Yace Ibn Atiya ya tabbatar da cewa magabatan nan su suka gadar mana da tafsirin Qur'ani, ma'ana sahabban Annabi su suka gaya mana mai tafsirin Qur'ani. Da haka har muka sha muka ɗan abin da su. Sai Tabari ko kuma Qurtubi sai ce da kai, to dan ka ji ana cewa sahabbai suka tafsirin Qur'ani ko su suka koya mutane Alqur'ani, abin ba kawai ba a duhu zan barka ba. Malam Abbas wala ka je Imam al-Qurtubi sai ce Malam Abbas wani biya ba karatun kawai kai ka je ka lalaba lalabe. Sai ce da kai sadr mufassirin, fa amma sadr mufassirin wal mu'ayyad fihim, sai ce da kai fa Ali ibn Abi Talib. Ali shine ƙirjin gaba ɗaya. Daga nan zaka gangaro duk wani gardi na ilimi na sanin Qur'ani, da ma'anarsa da menene. Yace ƙarshe dai ƙirjin shine Ali. Wala Abbas bakin ciki sai ka mutu fa, Ali shine tafsirin sunna daraja ta biyu a duniya. Yace ƙirjin fassara gaba ɗaya ta Alqur'ani waye? Fa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wa yatruhu Abdullahi ibn Abbas. Duk da wannan magana za mu yi tare da ita nan gaba har zuwa dai inda yake cewa huwa tajarra'a bil amri wa kammala, zuwa dai ƙarshe. Sai ke cewa bayan ya gama da ita sai ce wa qala ibn Abbas ma akhadtu min tafsir al-Qur'ani fa an Ali ibn Abi Talib. Wa kana Ali radiyallahu anhu yusna ala tafsir ibn Abbas wa yakhud wa يحض على الأخذ منه. سيتي ابن عباس ده كان ياتي ما أخذت من تفسير القرآن فعن علي بن أبي طالب. To mal Abbas, kai ina sunna taka take da kace kai ta ishe ka zaka kare sunna, Qur'ani ya sunna zai ishe ka. To Ali shi ne sirri gaba ɗaya. Shi Annabi sallallahu alaihi ya kira a ɗaki ba kowa sai Allah ya shi ya biya mai Qur'ani, shi kuma Imam Ali ya biya sauran almajiransa irin su Abdullah dan Abbas da ƴaƴansa da sauran mutane. Sai Qur'ani ya fito tana kai da kace sunna kawai zaka je ka yi ya aka karanta. To kaji Imam Tabari abin da yake faɗa, Imam Qurtubi duk tafsirin duniya da kake ji gaba ɗaya ya gangaro ne daga ƙirjin Imam Ali. Ba muna ji ba na ce habrul umma a duk sahabbai wa kuke yawan ji ana cewa mufassiri habrul umma, ba shi ne Ibn Abbas ba. To koma cikin Tabarin Qurtubin, me ya ce Qurtubin? Qala Ibn Abbas, abin da yake cewa Ibn Abbas kansa abin da yake cewa ma akhadtu min tafsir Qur'ani fa an Ali ibn Abi Talib. Duk abin da kuka ji ni Ibn Abbas na ce muku fassarar Qur'ani kaza take, wallahi fa an Ali, daga Ali na jini ma. Dawo Ahlul Baiti abin nan ce malam Abbas, in ka kita ma billahi allazi dole dole he da ita ka shiga aljanna. Shi yasa Annabi yake cewa ko dai ta da ƴaƴan kola da san wa'annan da san abu guda uku, littafin Allah da iyalan, wato abin da na dai manta hadisin ga hirin da iyalan da shi ba, addibu auladakum bi salatin ko daga ciki dai akwai san iyalan gidan Annabi. Wallahi bakka da shi ka tsiyata duniyarka da lahirarka. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To haka wannan su ne Ahlul Baiti, su ne kitabullahi wa itrati da ake faɗa maka. Shi yasa wani malami yake cewa in ka ki yallan, in ka ki Imamu Ali, kamar Ibn Taymiyyah da yake wulaƙanta su, wannan duk malaman duk daga sahaban kowa almajirin shi ne. Da farko wa zaka ce ka ce shi da shi sai na Abubakar bawan Allah mi gare shi ba, ka dawo mu mai dama dama sai na Umar ibn Khattab. Umar na daga cikin takensa da duk malamai kowa ya hardance a kansa, sai yake Allah tsare ni da duk wani abu inda albaya na ilimi na hukuncin addini. Shi kansa Umar abin da yake faɗa daga cikin takensa, Allah ya tsare ni da dukkanin wata mas'ala ta ilimi inda albaya gurin, shi ne mai hillewa. To a nan ka zo ka ce musu kai sunna, shi Umar na daga cikin ɗabi'ar sama in baka sai wala Abbas, wallahi da su Abu Hurairah, kaje ka tambaye su Abu Hurairah yan abu kaɗan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu ya tambayi Abu Hurairah sai da ya ce zai kore shi daga maganin Madina in yi sake sai mishi Annabi ya ce. Amma sai na Umar da ya hana azantar da hadisi me kuma ya buɗe, ka je ka tambaya an baka sani ba a zuwa ga maka. Abdullahi, ka je ka tambayi malamai Malam Abbas, ka ce Sayyidina Umar ya hana azantar da hadisi ma zamanin sa ko bai hana ba? Jahili kawai ya hana. Kuma da ya hana ka ce yayi kuma shi da Ahlul Bait, yayi da shi da imami, sai ka ji an ce imami ya turke gaba ɗaya duk ilimi ma sai ake shi in dai ba a gurin Allah ya tsare shi ne. Kuma a zamanin Abdullahi, a zamanin Sayyidina Umar, ka san duk manyan manyan sabon suna nan, duk suna nan, duk suna nan. Kawai sai na wasu abin da ne suka ɗan rasu, sai na Abubakar kin su ne.
To tun da ya hau duk suna nan. To shi da haka shi kuma Abdullahi, shi kuma sai na Umar yana hawa kin ne yake cewa Allah ya tsare da dukkanin wata matsala in dai Ali baya gurin wannan. Da haka Umar ya rufe duk wata kafa ta yada hadisai saboda ya san za a yi ƙarya. Ya rufe hadisai ya toshe, ka je ka tambaya ka ji tarihi haka yi. Amma me ya buɗe? Sai ya buɗe Ahlul Bait, sai ya buɗe imami. Duk wata fatawa ya ce imami zo, duk wani abin ya zo, in ji ba na gare shi wani baya zo. To da ka in ka ƙi su ma dolan ka. Malaman maza wanda kake ne kowa daga shi ya sha. Dukkan su in ka yi gardama ka zo in biya ma karatu. Wallahi dukkan su daga Ahlul Bait ka sha. To abubuwan da yawa bari mu takaita dai a gurguje. Sai bayanin shi na gaba shi ma dai ku saurara ku ji.
Da haka da Allah ya sauko Alqur'ani bai yado shi ba, sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce mun sauko.
Kun ji wata aya ita ma wai litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Aina ka yatafakkarun, Malam Abbas? Allah sarki.
Da haka da Allah ya ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Bai yado shi ba, sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce.
To Allah ya ji kan ainihin wato ilimi. To wanda dai shi mu ba shi ne ba a gaban mu, ba shi ne a gaban mu ba, mun san daman Qur'ani ga garba daune, saboda da ya kawo ku kuna walakanta mu ne, shi yasa mu ko muke dan muku ishara kaɗan. Eh, amma ba wani abu ba ne, Qur'ani daman ka garba daune, mu ma za mu iya yin kuskure. Yawa, amma abin da za a gaya maka ba haka Allah ya ce ba, abin da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa la'allahum yatafakkarun, ba yatazakkarun ba. Wannan shine abin da ya kamata. Sai nukuta ta gaba, wato wanda ta fi kowace ma hatsari. Nukuta ta gaba ta fi kowace bala'i.
Malamai na musulunci a lokacin da suka kawo wannan wurin, babban bayanin da suka ba musulmi shine cewa wannan kissa abin da take nunawa guda ɗaya ne take nunawa, maganar rashin hankali ba. Abinda take nunawa shine ma kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min azimi khashyatihi lillahi ta'ala. Irin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kusan shi na girman tsoron Allah da kuma san shi, shi yasa zuciyar shi ba ta iya ɗaukar rabuwa da al'amarin Allah tarfata aini. Ya iya yarda da kowane irin sakamako har wanda zai tafiya da rayuwar shi, in dai yin wani abu ya yi wanda zai cancantar Ubangiji Allah ɗaukin sarki ya yanke shi ko kuma ya fidda shi daga cikin silsila ta zaɓaɓɓen shi. Saboda haka wannan kissa wannan abu ɗaya take nufi. Wa man ra'a ghayra zalika, wanda ya gano wani abu daban cikin wannan kissa ba wannan ba, fa huwa wannan abun ya samo asali ne daga ciwon zuciyar da ke tare da shi. Mala ya ce
To yan uwa, kun san wani hadisi yake magana? Wai hadisin bada'ul wahyi. Haka ya faɗa tun dogon jawabi ne na kaɗe shi ne. Wai hadisi na bada'ul wahyi da ake cewa annabi ya shiga cikin wani hali kin wannan har zai je saman dutse ko yi kaza ko ya je gurin Nana Khadija, da dai wani abubuwan da suka yi ta faɗa na karere wanda Imam Zuhri ya kawo kin wannan na bada'ul wahyi dai shine da ya zano littafin malaman da suka kawo da yawa da yawa da yawa da yawa, ce duk sun kawo wannan bada'ul wahyi ga abin da ya faru, annabi ya shiga cikin wannan hali na halin ha'ula'i. To ƙarshe yanzu shine khulasar maganar, wai sai yake cewa duk malamai gaba ɗaya abin da suka haɗu a kai fasara ɗaya ce. Wai wannan baƙin cikin da annabi ya shiga, halin da annabi ya shiga yake cewa tsorata wannan, wai abin da suka haɗu shine wai tsoron Allah kawai. Fassarar shi kawai annabi yana nuna tsoron Allah ne kaɗai. Ni kuma nake cewa ƙarya kake Malam Abbas, duk malamai ka musu ƙarya. Yawa, afwan, ba haka nake so in ce ba, Malam Abbas kawa malamai ƙarya gaba ɗayan su. Ko ji abin da yake faɗa.
Ya yanke shi ko kuma ya fidda shi daga cikin.
Silsila ta zaɓaɓɓun shi. Mai khashiyatihi lillahi ta'ala. Take nunawa wannan kissa, abinda take nunawa guda ɗaya ne take nuna, ba maganar rashin hankali ba. Abinda take nunawa shi
Kaji ko guda ɗaya ne take nuna wa wannan kisar, abu ɗaya take nuna, ba maganar rashin hankali ba. Kuna ji me to shi ku saurare shi ku ji.
ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم من عظيم خشيته لله تعالى. Irin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kusan shi na girman tsoron Allah da kuma san shi, shi yasa zuciyar shi ba.
Farkon ji kawai girman tsoron Allah ne ya sa annabi cikin wannan halin, amma ba a nuna cewa ba annabi ya shiga cikin wani hali ko taɓa hankali. Kun ji abin da ke faɗa, duk malamai kuma akan haka suke.
Ya yanke shi ko kuma ya fidda shi daga cikin silsila ta zaɓaɓɓun shi. Saboda haka wannan kissa wannan abu ɗaya take nufi. Wa man ra'a ghayra zalika, wanda ya gano wani abu daban cikin wannan kissa ba wannan ba, fa huwa wannan abun ya samo asali ne daga ciwon.
To ni kuma nake cewa a nan duk malaman musulunci ka musu ƙarya, ka musu ƙarya gaba ɗaya ba su haɗa akan haka ba. Amma bari in shahi kanka zama mai zuwa, ko Allah ya sa zaka ce tur, zaka ce uffan, kaga yadda zan yi wasan kura da kai. Amma abu na farko, yan waga Fathul Bari a gabana, juz'i na 8. Kuna bina da kyau? Ku ce min juz'i kai juz'in farko ma, tunda kisa tana maimaituwa ne da yawa. Bari mu fara da ku juz'in farko kawai. Fathul Bari, kitabu Bad'ul Wahyi. Kuna jina? Juz'in farko a shafin takara na 24 a ƙarƙashin wannan hadisi. Tunda yanzu fassara ce muke so muka ta malamai, tunda ya ce duk malamai sun haɗu akan wannan hadisin na Bad'ul Wahyi, wai girman tsoron Allah ba wai taɓin hankali ba. To ku za ku ji abin da Ibn Hajar yake faɗa. Shafi na nawa? 24, Fathul Bari, mujalladin farko, a hadisi ne namba ta 3 kawai. Kuna ji na? Ibn Hajar da ya zo ƙarshe sai yake cewa qauluhu, Ibn Hajar da sai yake cewa da ya zo sai yake cewa qauluhu, faɗar Bukhari da ya ce annabi ya ce laqad khashitu ala nafsi. Ibn Hajar ya ce ma'anar wannan laqad khashitu ala nafsi, annabi da yake cewa na ji tsoro a raina. Kun ji dai abin da Abbas ya faɗa zu. Abbas ta yake wai wannan tsoron wai tsoron Allah ne kawai ake ne kaɗai. Kun ji mun nan shi da bakin sa abin da yake cewa duk malamai sun ce tsoron Allah ne kaɗai ake nihi. Bawan Allah. To ku ku ji abin da Ibn Hajar yake faɗa. Ibn Hajar ya ce laqad khashitu ala nafsi kinan da aka da Buhari ta annabi ya faɗa, dalla hadha ma'a qawlihi yarjifu fuadihi alam fi'ali, wato a hasala lahu min maji'il wato malaki ko malaku wa man wato ina ma gune yake. Na'am, har zuwa ne nake cewa zan miluni kin wannan. Sai Ibn Hajar ya ce ikhtalafa al-ulama fil murad biha, malamai sun samu saɓani. Raddi na farko abin da malamai suka yi maka Mala Abbas, kaji Ibn Hajar abin da yake faɗa, kai kun kace duk sun hada guri ɗaya. Raddin farko Ibn Hajar sai ya ce ikhtalafa al-ulama fil murad biha, malamai saɓani suka samu, ba su tsaya kan mas'ala ɗaya ba. Kaga Ibn Hajar ya kare ta da farko. Ibn Hajar sai ya ce mi alas ne ashara qaulan, malamai sun kasu kashi 12 wajen ba wannan hadisi daidai wannan gabar ma'ana 12. Yace awwaluha, farko daga cikin ma'aunin aljununu. Kaji fa hauka. Bawan Allah, ba sai ya kai mutum bai yi karatu ba, ka je ka tara mutane da wani katon naɗin ka ko da ke ko ashe naɗin al'ada ce ba karatu ba ne ko naɗin rawan nan ashe ba al'ada ce ku da mata ku. To Allah ya wade. Ka ji kun ji kuma a bakin Mala Abbas abin da yake faɗa tun da farko. A malamai ba su ci hauka ba, ba su ci hauka ba. Kun yi da mun danna muku abin da yake faɗa, mun danna muku shi, kun ji abin da yake faɗa, ba su ce ba hauka malamai duka ba su fassara ba. Wai ma'ana Malam Abdul Jabbar ne kawai ke cewa an ce ana zargin annabi da hauka kaza kaza. To kaji Ibn Hajar abin da ya faɗa. Na farko abin da malamai suka fassara wannan hadisin na Bad'ul Wahyi, wannan irin halin da annabi ya shiga, Ibn Hajar ya ce magana 12 aka yi, amma ta farko aljununu. Malabas, ka je ka fassara duk larabcin ka na duniya, jununu mai sunan shi.
Me aljunun? To mu kuma dan karin barka a fili, mu ba mai da wani haka din annabi shiga cikin wani halin ba, amma baharinka ne ya faɗa, mu kuma mai da baharin ba, ƙarya ce. Ka ji da lamarin yake. Da haka kada ya karatu ya tsawo da yawa, ban masu ya tsawo da yawa, insha Allah sai zama na gaba za mu zo ma da sauran abubuwan da za su ƙara rikita kwakwalwarka. Allah ya sa wa'annan tahaddiyat da muka taimaka a ciki za ka iya ce wani abu a kansu, ka ga yadda za a dawo kuma in sake tasa ka. Zama na gaba insha Allah za ka ga sababbin abubuwa za su zo gare ka, sai ka yi na wallahi sai ka fara kunya a gaban ɗalibanka in dai suna jin karatukan mu. Kuma wallahi mun sako ka gaba kenan, mun sako ka a gaba kenan. In dai za ka yi, in dai kana da kunya insha Allah subhanahu wata'ala, in dai za ka wato kana da ita, to za ka karɓi gaskiya. In kuma za ka karɓi gaskiya ba, wallahi gaban nan sai ka fara kunyar kallon ɗalibanka in dai suna jin karatun mu. Kuma insha Allah ta'ala karatun mu za yi ta bi wayoyin almajiran gaba ɗaya su riƙa ji, kuma su ji abin da za ka faɗa, ba za ka isa komai ba, billahi lazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.